Wato abin dariya, yaro ya tsinci haƙori. Wai yau ƙasar America ce ta bada maƙudan kuɗi har dala miliyan 10 ga duk wanda ya bada bayanan sirri ko kuma ya kawo ƙarshen wa'annan jami'an jamhuriyar musulunci, wato sojojin juyin juya hali manya daga cikinsu, wa'annan mutum biyar ɗin. Ƙasar America ta bada wannan dala miliyan 10 ne saboda irin abin da suka ce sun yi mata ba za ta taɓa manta ba, kuma sai ta ɗauki fansa. Ta ce wa'annan sojojin su suka bada umarni aka kai musu hari na rashin imani a base base ɗinsu na yankin Middle East, wanda ya kai ya kawo aka kashe ɗaruruwan sojojinsu, wanda har yanzu ba a bayyana iya adadin sojojin da aka kashe ba. Ƙasar America ta ba da bayanan cewa su ne suka ba da umarni aka ƙara kai aka lalata manya-manyan jiragenta da jawo asara, da jawo makudan asara ga ƙasar American, wanda suka yi hari na rashin imani. Wai ƙasar American ce take kiran wasu sun yi hare-hare na rashin imani a base ɗinta, saboda haka sai ta ɗauki fansa. Wai na rashin imani fa. Wai kuna ji kuwa? Na rashin imani fa. Ƙasar da take kai hare-hare kan yara 'yan shekara 7, shekara 10 a Iran ɗin sama da 100 da wani abu. Ƙasar da take kai hare-hare a Gaza ba ta bambance yaro. Yau ƙasar America ne saboda an mata yaren da take ji, an jijjiga ta, an mata irin yaren da ta iya. Yau ita ce take cewa wasu marasa imani, kuma sannan ta bada kuɗi. Sannan ta bada kuɗi. Sannan kuma ƙasar America ta ce wa'annan suna ɗaya daga cikin wa'anda suka shirya munakisan yadda aka yi kutse, aka yi American, aka yi kutse a sadarwa ta ƙasar American, wanda aka saci bayanan sirrinta, wanda ya bada dama aka dinga da gargazar sojojin American da base base na ƙasar American duk inda suka je, duk lungun da suka je. Suna ɗaya daga cikin wa'anda suka bada dama na wannan ta'addancin da aka yi wa ƙasar American, musamman akan kutsen yanar gizo. Gaskiya sun ji zafin kutsen yanar gizon nan da ake cewa Rasha ce take bada bayanan sirri, a'a, China ce take bada bayanan sirri, ashe ƙarya ne. Yanzu gashi sun gano wa'annan hackers ɗin nan wanda aka ajiye su a gefe, wanda duk duniya za su iya kutse, su ne suka yi kutse suka gano irin tsarin da ƙasar America take so ta yi a jamhuriyar musulunci, da irin harin da ake so a kai, da makaman da ake so, da sojojin da aka tara. Duk abin da kuka ga Iran ta yi, ashe ba wani bayanan sirri, wa'annan hackers ɗin ne. To wa'annan suna ɗaya daga cikin wa'anda suka ɗauki nauyin su. Sannan kuma su ma an ɗaura musu yarje, an ɗaura kuɗi akan duk wanda ya bada bayanan sirrin su. Wato ƙasar America dai ta kasa. Ke ce fa wolfawa, ke ce fa uwa a duniya fa. Za ki iya zuwa ki shiga ƙasar da duk kike so ki shiga, ki abin da kika ga dama fa. Ni zai hana ki ɗauki sojojinki, ki ɗauki makamanki, ki je ki wa kanki da kanki aiki, ba sai kin bada kuɗi ba? Kai! Saƙon Netanyahu ga Trump, shugaban ƙasar America, inda ya fito ya tura masa saƙo yake tabbatar masa da cewa idan har Trump bai dakatar da jamhuriyar musulunci ga yunkurin mallakar makamin nukiliya ba, to ko da American ko babu American, ko da ƙasashen Turai ko babu ƙasashen Turai, to shi ya ɗau alƙawarin cewa zai kai wa jamhuriyar musulunci mugayen hare-hare, hare-haren da ba za ta taɓa farfaɗowa ba. Benjamin Netanyahu ya ƙara da cewa za su kai wannan hare-haren ne ko da sa hannun American ko babu sa hannu, ko da kuɗinsu ko babu kuɗinsu, za su kai wannan hare-haren muddin suna raye kuma suna rayuwa a yankin Middle East, ba za su taɓa bari jamhuriyar musulunci ta mallaki makamin nukiliya ba. Wannan abin ya biyo baya ne a daidai lokacin da suka samu bayanan sirri cewa jamhuriyar musulunci ta ba da umarni ga 'yan ga ma'aikatanta su ci gaba da aikin nukiliya wajen mallakar nukiliya domin ta kare kanta, idan har shi ne zai sa ta kare kanta da kuma gujewa barazana ga ƙasashen duniya. Nan take aka hango Netanyahu yana bambami, yana jawo ƙasar American kunne idan bai ci gaba da tattaunawa ba ko kuma ya ɗauki mummunan mataki ba wajen dakatar da jamhuriyar musulunci ga wannan mallakar makamin nukiliyan fa, to shi ya ɗau alƙawarin cewa ko shi shi kaɗai, ko da American, ko da taimakon American ko babu taimakon American, ko da taimakon ƙasashen Europe ko babu taimakon duk wata ƙasa ta duniya ko babu taimakonta, ya ɗau alƙawarin cewa zai kai hari jamhuriyar musulunci, kuma sai ya talautar da ita, kuma sai ya lalata mata yunkuri da shiri da take yi na mallakan nukiliya. Mu kuma muka ce to Ubangiji Allah ya sa ka kai. Ai ga fili ba a gardamar kokuwa, ka santa kuma ka fi kowa saninta. Saboda haka ita dai yanzu ta sanar da cewa a ci gaba da aiki, za ta ci gaba da mallaka domin kare kanta. Sannan kuma kai kuma ka ɗauki hare-haren ka kai mu gani idan zaka ci nasara. Ai kura ma ta san gidan mai babban. Shikenan kawai sai ku biyo wa America, sannan ku ku shiga cikin masifa. Za ku yi yunkurin sawa jamhuriyar musulunci takunkumi, ita kuma ta sa muku takunkumi. Wai kun san wata yaudara da aka yi wa ƙasar America, wanda babban jami'in harkokin waje na ƙasar America ya bankaɗo? A yanzu haka jamhuriyar musulunci a ƙasar America tana niyyar ta sa takunkumi a wasu manya-manyan ƙasashe, a ciki har da wasu ƙasashe daga a yankin Turai. Jamhuriyar a ƙasar America ta tabbatar da cewa akwai wasu kamfanoni jigila na mai Wanda suke taimakawa wajen fitar da kayayyakin Jamhuriyar Musulunci da kuma shigo da su cikin Jamhuriyar Musulunci. Wato wannan kamfanonin suna ɗaukan man Jamhuriyar Musulunci, suna fitar da shi, su sayar da shi, sannan kuma su siyo wasu kayayyaki na ƙere-ƙere su shigo da shi Jamhuriyar Musulunci. Wannan jami'in ya tabbatar da cewa yana da ƙwaƙƙwarar shaida, kuma yana kira ga ƙasar Amerika ta sa wa'annan kamfanonin takunkumi da kuma wa'annan ƙasashen, saboda suna ɗaya daga cikin waɗanda suke taimakawa Jamhuriyar Musulunci take ƙara ƙarfi, take ƙoƙarin karawa da ƙasar Amerika. Wannan babban jami'in bai tsaya iya kamfanoni ba da kuma ƙasashe, sannan kuma ya kira wasu mugayen hackers, wasu wanda Allah ya yassare musu kutse a duk ƙasar da suke so da sato bayanai wanda suke cikin Jamhuriyar Musulunci, wato Kandahar kenan, wanda suke cikin Jamhuriyar Musulunci. Wato su ƙwararru ne a wajen kutse na yanar gizo wanda Jamhuriyar Musulunci ta ware. To ita su ma ƙasar America za ta sa musu takunkumi. Ko me zai shafe su? Mutumin da yake cikin ƙasar America dan ka sa mai takunkumi wani abu ne? Shi da ba fita yake ba, kuma ta ɗauro ma yaran ba su wuce daga ɗan shekara 15 sai ɗan shekara 20 ne. Saboda mi? Saboda sun yi kutsewa ƙasar America, sun sato bayanan sirri na yadda Jamhuriyar Musulunci take ci gaba ta ci gaba da kai manya-manyan hare-hare a wasu yankuna na bare bare ɗin ƙasar America wanda suke yankin Middle East gaba ɗaya, wanda ya jawo America asarar makamai da kuma asarar sojoji. Wannan jami'in tsaron bai tsaya a wa'annan 'yan haka tsin ba, ya ce kuma dole a ƙaƙabawa manya-manyan sojoji na Jamhuriyar Musulunci waɗanda suke samun bayanai a wajen wa'annan mutanen, da kuma ƙara ƙarfi wajen ƙirƙirar makamai da ƙara ƙarfi wajen missile ɗinsu. Wannan jami'in bai tsaya a nan kaɗai ba, ya kira wasu ƙasashe, wato Singapore, China, haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, wato Qatar, ita ma za a sa mata takunkumi saboda akwai wasu kamfanoninta wanda suke yi wa Jamhuriyar Musulunci jigila na harkar kasuwanci, kuma lafiya lafiya, ba abin da yake taɓa su. China, haɗaɗɗiyar Daular Larabawa a Dubai kenan. Sannan kuma da ka duba a bayan fage akwai kamfanin Dubai ɗin wanda yake fitar da man Jamhuriyar Musulunci, wanda har yanzu ba a dakatar da shi ba. Sannan kuma ga Singapore uwa uba. Sannan kuma ga Singapore uwa uba, wanda ya ce dole ne a sa takunkumi yanda zai karya wa'annan kamfanin jiragen man da kuma wa'annan ƙasashen, su ne suke ƙara wa Jamhuriyar Musulunci ƙarin kuɗin shiga, da kuma duk halin da za a yi ba za a kai ta ƙasa ba. Ala kulli halin dai kuma mi da kuma wasu ƙasashe a yankin Europe. Yankin Europe fa su ma suna nan suna harkar kasuwancinsu da Iran lafiya lafiya, a ɓoye a sace. Ƙasar American ta bankaɗo su, ta ce su ma dole ne a sa musu takunkumi. Europe fa, ƙasashen Europe, wasu ƙasashe daga cikin Turai fa, wanda Trump yake neman haɗaka da su wajen mi, wajen a kai Jamhuriyar Musulunci ƙasa. To idan ba ku kai Jamhuriyar Musulunci ƙasa ba ta hanyar takunkumi, to ita kuma za ta kai ku ƙasa, tun da gashi nan wasu ƙasashen suna ta zamewa suna harkar kasuwanci da ita. An bar Trump da hohoho ya ma rasa yadda zai yi. Ala kulli halin dai za mu ce abinda yake so ya ɗaura Jamhuriyar Musulunci shine yake so ya dawo.
Bari ku ji, alkawari ne fa Allah ya yi ma Israel. Ko duka ƙasan Larabawan duniya ne za su haɗa hannu, wallahi tallahi ba za su iya da Israel ba. Israel da kake gani ta riga ta fi ƙarfin duk abin da kake tunani. Ko a cikin Bible Allah ya riga nuna musu da cewa ya riga ba su ƙarfin duniya da lahira. Kuma ƙaramin country ne a tsakiyar su, Arab country. Je ka duba map mana. Amma wallahi tallahi ta gagara musu rusa.
Wato abokina, idan Bible ɗinku ne ya gaya muku wannan maganar, to wannan Bible ɗin naku yayi ƙarya. A shekarun baya da suka wuce, idan kuka gaya mana wannan maganar, za mu yadda. Amma Jamhuriyar Musulunci ƙasar Iran ta zo ta warware mana wannan ƙaryar da aka je aka cika muku ita a cikin Bible ɗinku. Ai mu a yanzu idan muka ga ƙasar mamaya ta yi nasara, to mun tabbatar da cewa ƙasashen Larabawa ne suka bata haɗin kai. Ai Jamhuriyar Musulunci ta zo ta wanke mana ido, kuma sannan ta wanke mana ƙwaƙwalwa, ta nuna mana cewa duk irin shekara da shekaru da ake kiran Yahudawa Yahudawa, wallahi ƙarya ce kawai, zamba ce, yaudara ce, ba su da ƙarfin komai, su ba komai ba ne, komai ma ya fi su daraja. Amma ba mu gane haka ba sai da aka zo wannan karnin. Ai a yanzu mun tabbatar da cewa ƙasashen da suka zagaye jamhuriyar, da suka zagaye ƙasar mamaya, su ne suke dafawa ƙasar mamaya, ba wai ƙarfin ƙasar mamayan ba ne. Ƙasashen Larabawa mayaudara, makiya Allah, makiya addinin Musulunci, wayanda suke cutar addinin Musulunci da sunan musulmai, su ne suke Suke sa ƙasar mamaya tana ƙarfi kuma take abin da take so a yankin Larabawan, ba wai ƙarfin ƙasar mamaya ba, kuma ba wai izzarta ba, ba kuma ikonta ba, ba kuma makamanta ba ne. Kawai wa'annan munafukan musulman da suka zo suka zagaye ta, suke so su kai ta inda take so ta kai, to su ne matsalar mu, ba wai ƙasar mamaya ba. Ƙasar mamaya nawa take? Nawa take yau idan aka ce Lebanon, gwamnatin Lebanon ta cire hannunta? Yau idan aka ce gwamnatin Jordan ta cire hannunta? Yau idan aka ce gwamnatin Masar ta cire hannunta? Yau idan aka ce Syria ta cire hannunta, Iraki ta cire hannunta, Dubai, Qatar, Saudiya, wa'annan ƙasashen sun cire hannunsu ga baki ɗaya a ƙasar mamaya. Nawa take? Na rantse da girman Allah, iya dakarun Hamas kaɗai za su gama da ƙasar mamaya. Iya dakarun Hamas kaɗai, ban kawo maka na Lebanon ba, ban kawo maka na Iraki ba, ban kawo uwa uba duniyar musulunci, izza giwa a cikin musulunci, wanda ta riƙe tutar musulunci kuma take so ta dawo da kariyar musulunci, wacce muke santa, muke alfahari da ita, kuma kullum muke kwana muna mata addu'a a duk sallolinmu. Wace ƙasa ce? Ita ce Jamhuriyar Musulunci. Jamhuriyar Musulunci, na rantse da girman Allah, ta zo ta nuna mana cewa ƙasar mamaya ba komai bace, ba komai komai bace. Tana taka rawa da munafukan ƙasashen Larabawa waɗanda suke yaudarar addinin musulunci, irin su Turkiyya, irin su Siriya, irin su Masar, irin su Jordan, irin su Dubai, irin su Qatar, irin sauran ƙasashen Larabawa ga baki ɗaya. Iran a cikin kwana 12 kaɗai ta nuna mana cewa ƙarfin da ake kiran ƙasar mamaya ƙarya ne. Idan kuma ita giwa ce, idan kuma ita zakanya ce, dan Allah ta tada jirgi ɗaya ko kuma ta harba missile ya je ina, ya je ya dira cikin Jamhuriyar Musulunci. Kaga yadda za a yi dugu-dugu da ita, kaga yadda za a yi kace-kace da ita. Ai duk wa'annan mutanen da kaga ana kashewa a Gaza, wa'annan mutanen da kaga ana kashewa a Lebanon, wa'annan mutanen da kaga ana kashewa a Syria da Iraki, duka ɗaurin gindin ƙasashen Larabawa ne. Amma cikin ikon Allah, giwa a duniyar musulunci, wacce kuma ta riƙe musuluncin kuma take so ta dawo da musuluncin akan karfinsa, wanda duk duniya an san da cewa ita kaɗai ce musulmar ƙasa wadda tutar musulunci yake hannunta, ba munafurci ba. Na rantse da girman Allah, da duk da ƙasashen da suke ɗaure mata gindi, duk da ƙasashen da suke yaudarar musulunci, suke ba ta haɗin kai, ƙasashen mu na musulmai, Jamhuriyar Musulunci ita kaɗai ta kusan haɗawa ga baki ɗaya ta turmutse su, ta gama da su a cikin minti kaɗan, cikin 'yan kwanaki kaɗan. Ka zuba ido ka kaɗai ka gani, za ka tabbatar da Bible ɗinka ya maka ƙarya. Wato jama'a, akwai wani hanzari ba gudu ba, ina buƙata ka bani hankalinka, sannan kuma ka tsaya ka saurare ni. Mun ɗauki alƙawarin cewa za mu ci gaba da bada gudunmawa domin me? Domin talakan Najeriya ya fito ya katin zaɓe. Wannan mun ɗauki alƙawarin, kuma mun ɗau alƙawarin cewa za mu ci gaba da bada gudunmawa har a fito zaɓe, har a sanar da zaɓe, akan talaka ya fito ya yi zaɓe, musamman ɗan arewa. Kuma za mu ci gaba da bada gudunmawa akan cewa talakan Najeriya kar ya sake, kar ya yunƙuri, ya fito da katin shi da ƙarfin shi da dakewarsa da juriyarsa, ya tabbatar da cewa ya zaɓi abin da yake so, amma ba gwamnati ba wannan azalumar gwamnatin ba. Duk ihun da muke yi, muna so talakan Najeriya tsira da rayuwarsa ne. Muddin idan bai zaɓo wannan gwamnatin ba fa, to fa kar mu je kuma mu dinga sara muna duba ana ba ma duba bakin gatari. Kar mu je gwamnati a wannan gwamnatin ta APC ta zarce, mu zo muna zagin talakawan da muka yi ta kira su katin zaɓe, muka yi ta kira su fito zaɓe, muka yi ta kira su fito zaɓe. Kar gwamnatin APC ta zarce, mu zo mu dinga cewa ai maganin ku, mun daina gwagwarmaya, ku da kanku ne kuka zaɓi wannan gwamnatin. Na rantse da Allah, ko ta matsalar da dukkan mu ba ma hango ta, akwai ta matsalar da dukkan mu ba ma ganin ta, mun fi ɗaura bala'in da masifa duka akan talaka, kuma alhali wannan matsalar tana nan akan su 'yan siyasar da muke so su karɓi Najeriya, su karɓi Najeriya, ba wanda suke kan Najeriya ba. Su waye 'yan siyasar? Zan yi magana akan Obi, wato Kwankwaso, kuma zan yi magana akan Atiku, kuma zan yi magana akan Almustapha da dai dukkan jam'iyyar da ba ta APC ba. Idan kuka ga ba ku ci zaɓe ba, to kar ku ce talakan Najeriya ne bai zaɓe ku ba. Idan kuka ga APC ta zarce, to kar ku zo ku zargi kuma talakawan Najeriya, ku da kanku ne kuka ba da dama APC ta zarce. Muddin akan me? Muddin idan ba ku haɗa kanku ba. Muddin duk wannan kiran da muke yi, ni na rantse da girman Allah, in dai za a ce Obi a Kwankwaso a gefe, kuma za mu zo mu ce Atiku a gefe, za mu zo mu ce Almustapha a gefe, za mu zo mu ce sauran jam'iyyun kowa ya je ya alakefin shi, kowa zai fito takara, to na rantse da girman Allah ba za mu taɓa laƙawa talakan Najeriya ba. Ba za mu taɓa laƙawa talakan Najeriya ba. Ku da kanku ne kuka yaudari kanku, kuka cuci kanku, kuka zalunci kanku, kuka ce gwamnatin APC ta zo ta ci gaba da mulki, kuma sai abin da hali yayi. Mun daina zargi. In har arewan ce a ranku, zan ƙara faɗa, in ci gaba da faɗa, in har arewan ce a ranku, in har talakawan ne a ranku, in har Najeriya ne a ranku, in har kuna kishin abin da ake yi mana a yanzu arewa na rashin tsaro, na tsadar rayuwa, na tsadar mai, na rikicewar taɓarɓarewar tattalin arziki, na fataka da wadaƙa da wasu wanda sai ga dama suke yi, in har wannan abin baya damun ku, to na rantse da Allah ku rarrabe. Ku rarrabe, kuna rabewa, to tamkar kun ce APC ta zo ta gangare ne. Tana gangarewa, wallahi ba za mu zagi talakan Najeriya ba.
Kuma ba za mu zagi kowa ba, wallahi ku za mu kalla, ku ne da laifinku, ku kuka ki tsaya ku haɗa kanku. Saboda haka duk yanda muke son a yi canji, duk yanda muke son a yi canji, na rantse da girman Allah, yanda aka yi wancan karan haka za a yi wannan karan, muddin kowa ya ce da wayansa da iyawarsa da gangancinsa da izzarsa da kuɗinsa da ƙoƙarin shi zai tsaya. To in dai kuka ce haka za ku tsaya fa, to wallahi mun riga mun faɗi. Wannan shine magana ta gaskiya. Ina so ku tura mun bidiyon nan ya je su saurara su ji, kar wani abin ya zo ya faru ku je ku rarraba kanku, ku ki haɗa kanku, kuma ku yi tunanin cewa za ku kara da gwamnatin da ta saye malamai, gwamnatin da ta saye sarakuna, gwamnatin da ta saye 'yan kasuwa, gwamnatin da take ba da kuɗi kaman a ruwa take ebo shi. Kuma kun san da cewa an zo an sa mana talauci. Saboda haka a kiyaye, ku kiyaye, ku je ku zauna ku yi karatun ta nutsu. Kar a zo a yi da na sani ku zo ku dinga zagin talaka. Wallahi ku za mu sa a gaba mu ta zagi, kuma ba wanda zai zo ya mana zaƙin baki ya ce mana yana son talaka mu yadda. Idan kuna son talaka, yanzu ya kamata ku nuna mana. Idan kuna kishin arewa, yanzu ya kamata ku nuna mana. Idan kuna takaicin abin da yake samun mu, yanzu ya kamata ku nuna mana. Ku ajiye duk wata dubara ku da wayanku, ku zo ku haɗa kai. Mu kuma za mu bara muku baya, za mu yi ta kira a mara muku baya, ku zama jam'iyya ɗaya. Sannan ku je idan kuka ci, ku je ku sasanta kanku, ku mana gyaran da muke so a yi mana. Wannan shine magana.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ashe haka jamhuriyar musulunci take da tarin makiya a sassan duniya? Ban taɓa sani ba. Ban taɓa sanin ɗin bakin cikin da ake yi wa jamhuriyar musulunci ba akan samun zaman lafiyar ta, abin ya kai muni irin haka ba. Wannan kuke gani yaro ne kwata kwata bai fi shekara 18 a duniya ba. Bakin cikin da yake wa jamhuriyar musulunci ya kai makwara har ya sheke kansa saboda ya ga Amurka ta kasa cimma nasara a cikin jamhuriyar musulunci. Wannan gani kuke gani rikakken masoyin fitaccen yariman jamhuriyar musulunci ne wanda yake neman mafaka a ƙasashen Turai. Shine ya ce in kuka kalli wannan bidiyon to tabbas na sheke. Yace wannan saƙon sako ne wa 'yan Iraniyawa waɗanda suke zaune a cikin ƙasashen Turai, har da ma Donald Trump. Yake cewa Donald Trump, ka ci amanar mu, ya za a yi mun zo mun yi invested din emotion mu akan cikin wannan tafiya, kuɗaɗen mu da dukiyoyin mu da 'ya'yan mu akan za a barar da gwamnatin Mujtaba Khamenei, kai regime ɗin ma gabaki za a kifar da ita a da gwamnatin Shah. Amma sai yanzu kana batun cewa ma kai yanzu kusa ma ja baya da yaƙin ma, kana ɗauke sojojinka, ka nuna cewa baka da tunanin ma koma yaƙin nan gaba. Yake zazzagin Trump, ke gaggawa wa yasu makarrabai na cikin gwamnatin Trump akan irin wasan, akan irin solon da solon firanci da suka nuna wa jamhuriyar musulunci. Ta yaya aka suka bari aka yi musu irin wannan ragargaza? Shine kurin kai tsaye ce inda kuke kallon wannan bidiyon to tabbas na sheke kaina. Shine wannan saƙon nasa. Kun ga yanzu kenan ya sheke kansa, iyalansa nake wannan bidiyon dan a cigaba da samun tausayi wa mutane da suke cikin ƙasashen Europe na 'yan jamhuriyar musulunci, a ci gaba da ganin cewa eh tabbas wannan propaganda da ake yadawa akan cewa 'yan ƙasar ba sa yin gabaki ɗaya wannan gwamnatin, to kun ga hakan zai nuna cewa kamar gaskiya ne, tunda abin har ya kai makura wanda shi bai ma taɓa taka ƙasa a cikin jamhuriyar musulunci ba. Wannan yara kurin jinin sa ne dai zaka ci iyayensa 'yan can ne, amma ba a can aka haife shi ba, har ya kai makwarar da ya sheke kansa akan ya nuna cewa fa su da gaske suke, canji suke so a cikin gwamnatin Iran. Wai shine ya aikata wannan bidiyo yake nuna duniya cewa inda aka bidiyon nan to ya sheke kansa. Kuma wannan ba mu san wace irin addu'a za mu yi masa ba, wani irin ko ma dan kwamari ne kuma dan menene ore ya sheke kansa. Bidiyo da ya fito abin yana ta trending, yana ɗaukar hankalin shugaban ƙasa, inda shugaban ƙasa na yana tunanin nazarin cewa fa to al'amuran da 'yan Iraniya suke ciki fa al'amura ne fa na gaske fa, tunda za a ce wani ma ba daga cikin ƙasar ba, daga can wata ƙololuwa duniya inda yake jin daɗi, daga Europe, wai kuma zai yi irin wannan bidiyon ya sheke kansa. Wannan ya nuna cewa wai tabbas Iraniya suna cikin mugun wahala. Kun ga wannan yaƙi da propaganda nasu ya ci gaba da dawa na irin mutanen nan. Su fa mutane akan propaganda ba abin da ba za su yi ba don su nuna cewa su akan daidai suke. To mu dai ku jama'a, abin dariya, na gama bidiyon nan wani yake ji yake cewa gaskiya wannan gaya an yi mahaukaci da ya sheke kansa, ya kamata ya ma iyayen nasa ma abu da danginsa duka a sheke su, saboda wannan rainin hankalinsu ya kai rainin hankali. Ka rasa me zaka yi sai ka sheke kanka da an kasa cimma nasara a gwamnatin da kake da adawa da ita. To ku ya kuke ga yana abin ya cancanta ai? Da Allah kada kuma ta ku join in Telegram ɗina, akwai adadin percentage na mutane da ke so in kai, mai suna Habibu Husaini ko Habib Khan, duk sunan da ka rubuta ni kadai ne, ba wani mai irin wannan suna in ba ni ba. Da Allah kada kuma ta ku shiga ku join din Telegram channel ɗina. Na gode.